Da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa rundunar 'yan sanda na neman ɗan Birtaniya tare da ɗan Najeriya ruwa a jallo kan yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu. Kwamitin harkokin zaɓe ya ba da shawarar rage kaso 30 da 40 na albashin majalisar dokoki da na zartarwa. Ƙungiyar Galatasaray ta amince ta ɗauki ɗan wasa Osimhen a matsayin. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Birtaniya ta sanar da dakatar da fitar da makamai ƙasar Isra'ila na ɗan wani lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Litinin 28 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 2 ga watan Satumba na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ayyana Andrew Wayne, ɗan asalin ƙasar Birtaniya, matsayin wanda take nema ruwa a jallo bisa zarginsa da yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. A wani taron manema labarai da aka gudanar a yau Litinin a birnin tarayya Abuja, rundunar 'yan sandan tana kuma neman wani ɗan Najeriya mai suna Loki Obian ruwa a jallo bisa zargin zama abokin Burman Wayne. Kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya ce Wayne ya kama haya a ginin da ake kira Labour House da ke Abuja, sannan ya buɗe makaranta domin ya batar da kama da zimmar tayar da rikici a ƙasar nan. Adejobi ya kuma ce sun kaddamar da bincike tare da sanar da jami'an tsaron ƙasa da ƙasa domin sanya ido wajen ganin in kamo su bayan tserewa daga ƙasar nan da suka yi. A nan kuma gwamnatin tarayya ta gurfanar da wasu masu zanga-zangar nuna adawa da yanayin yunwa a ƙasar nan su 10 a gaban kuliya bisa zargin cin amanar ƙasa. A baya-bayan nan ne 'yan Najeriya suka gudanar da zanga-zangar adawa da matsalar tattalin arziki a faɗin ƙasar nan daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan da ya gabata, inda suka buƙaci a rage kuɗin gudanarwar gwamnati da dawo da tallafin man fetur da kuma samar da abinci mai sauƙi da dai sauransu. A zaman kotu na yau, mutane 10 daga cikin 124 da ake tsare da su an gurfanar da su a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Sun ki amsa laifukan tuhume-tuhume guda shida da suka hada da cin amanar ƙasa da nufinta da zaune tsaye a Najeriya da hada baki wajen aikata manyan laifuka da kuma ta da kayar baya, waɗanda hukuncin ke ƙarƙashin sashe na 97 na kundin manyan laifuka. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma a gidan yari na Kuje gabanin yanke hukunci akan buƙatar neman belin su a ranar 11 ga watan Satumba. To har ila yau dai ana ci gaba da neman buƙatar a saki masu zanga-zangar nuna adawa da yanayin yunwa a ƙasar nan bayan gurfanar da wasu daga ciki da aka yi a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Lauyan nan da ke rajin kare haƙƙin bil'adama Mr. Deji Adeyanju ya bayyana takaicin sa kan tuhumar da ake yi wa masu zanga-zangar yayin da ake barin 'yan fashi su riƙa tafiya cikin walwala ba tare da wata tuhuma ba. Adeyanju ya bayyana haka ne a wata hira da manema labarai da ya yi a yau. Ya kuma buƙaci gwamnatin Tinubu da ta saki masu zanga-zangar ba tare da wani sharaɗi ba. Sai dai har yanzu gwamnati na ci gaba da tuhumar su kan yadda suka gudanar da zanga-zangar tare da nuna halin da ƙasar ke ciki. Idan za a iya tunawa, mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya da ke zama a Abuja ya bayar da umarnin a ci gaba da tsare su har sai an ci gaba da sauraron karar da kuma yanke hukunci kan neman belin su, wanda aka shirya yi a ranar 11 ga watan Satumbar bana. Sai dai Adeyanju ya ce lauyoyin da ke kare masu zanga-zangar sun shirya tsaf gabanin sauraron buƙatar neman belin masu zanga-zangar da za a yi a ranar 11 ga watan nan da muke ciki. To har ila yau dai a ɓangaren shari'ar, wata kotun majistare da ke Ile Ife da ke Oshun ta tasa ƙeyar wani direba mai suna Lasisi Sodiq gidan gyaran hali bisa zarginsa da yin sanadin mutuwar wani ɗalibin jami'ar Obafemi Awolowo. Anthony Sodiq mai shekaru 28 da laifin tukin ganganci da rashin lasisin tuƙi da kisan kai da kuma tuƙi ba tare da takardar shaidar inshora ba. A hukuncin da kotun ta yanke a yau, alkaliyar kotun Mrs. Abosede Sarumi ta bayar da umarnin a tsare wanda ake kara a gidan gyaran hali kafin duba yiwuwar bada beli. Ta kuma umarci lauyan da ke kare wanda ake kara, Leke Dada, da ya shigar da buƙatar neman beli a hukumance.
Mai shari'a Sarumi ta ɗage ci gaba da sauraron karar har zuwa ranar 2 ga watan Oktoban gobe. Hukumar da ke kula da ayyukan makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano ta maka makarantar Crescent International School a gaban kotun majistare da ke nan Kano kan rashin biyan wasu wato biyan bashi da ake binta. A cikin takardar karar da aka shigar a gaban kotun majistare din a yau, ana zargin makarantar da kin kammala biyan bashin da hukumar ke binta wanda ya saba sashi na 11 na dokar hukumar. Kotun ta ɗage sauraron karar zuwa ranar Litinin 9 ga watan Satumba na shekarar nan da muke ciki. Anan kuma kotun majistare ta kuma ba da umarnin rufe babbar makarantar sakandare ta Ibn Mas'ud da ke nan Kano kan zarginta da karya dokar hukumar da ke kula da harkokin makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano. Idan za a iya tunawa dai, Ibn Mas'ud tana daga cikin makarantun da a kwanan nan hukumar ta kai mata ziyarar bazata kan zarginta da gudanar da harkokin koyo da koyarwa cikin yanayi mara kyau da kuma karya dokokin hukumar. Baba Abubakar Umar, babban sakataren hukumar, ya tabbatar da hakan ga manema labarai a yau ɗin nan. Umar ya jaddada matakin shi na farko na cewa a yanzu rufe makarantu da hukumar ke yi baya tasiri, don haka hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen shigar da karar kowace makaranta mai zaman kanta a jihar a gaban kotu wadda ta aikata ba daidai ba. Hukumar karɓar korafe-korafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama shugaban makarantar firamare ta masu buƙata ta musamman ta Gaidar Makaɗa da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano kan zargin sayar da kayayyaki mallakin makarantar. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Kabir Abba Kabir ya fitar a ƙarshen mako ta bayyana cewa an kama shi ne bayan da aka gano wani shiri da yake na sayar da kayayyakin makarantar ba bisa ka'ida ba. Kabir ya ce hukumar tana gudanar da bincike akan al'amarin tare kuma da kwato kayayyakin. Rundunar 'yan sandan Toronto ta kama wata 'yan Najeriya Amaka Sombaga da ke zaune a ƙasar Canada wadda ake zargi da yin barazanar kisa da kalaman kyama ga wasu ƙabilu a ƙasar. Sombaga ta sha alwashin sanya guba abincin ƙabilun Yarbawa da na Benin mazauna ƙasar. Wadda ake zargin 'yar shekaru 46 a duniya an gano ta a faifan bidiyon da ta yada tare da masu goyon bayanta inda take buƙatar mutane su mara mata baya. Sai dai a sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar Canada ta fitar a jiya Lahadi ta ce ta kama Sombaga a kan bidiyon da ta yada wanda ta yi barazanar kashe wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar ta Canada. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce 'yan Boko Haram sun yi sata a shaguna da gidaje da ke ƙauyen Mafa a ƙaramar hukumar Tarmuwa na jihar Yobe tare da cinna wasu gidaje da kuma shaguna wuta a ranar Lahadi. Dungus Abdulkarim, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun kuma kashe wasu mutane da ba a kai ga gane ko suwaye ba. Ya jaddada cewa har yanzu rundunar bata kai ga ganin adadin mutanen da suka mutu ba a yayin harin wanda ya faru da yammacin jiya. Al'amarin ya zo ne bayan da 'yan bindiga suka kai hari wata makaranta mai zaman kanta da ke yankin Gaidam a ranar Juma'a tare da kashe ɗalibai uku da kuma raunata guda ɗaya. Akalla matafiya na ruwa 10 ake fargabar 'yan fashin teku sun yi garkuwa da su a hanyar ruwan Boni zuwa Fatakwal. Duk da dai ba a kai ga samun cikakken bayani a game da al'amarin ba, gidan talabijin na Channels ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne da safiyar yau. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin ta wayar talho, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ruwa na ƙasar reshen jihar Rivers, Israel Pepple, ya ce ba jita-jita ba ne, da gaske ne. Mutane 10 aka yi garkuwa da su da safiyar yau da ke tahowa daga Boni zuwa Fatakwal. Ya ce tuni sun sanar da hakan ga jami'an tsaro. Da aka tuntuɓe shi, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya ce ba su da labarin cewa an yi garkuwa da mutane 10. Sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Olatunji Isu ya umarci mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Olugbenga Adepoju da ya tabbatar da ganin an ceto waɗanda aka yi garkuwa da su ba tare da bata lokaci ba. Rahotanni sun bayyana cewa al'umma sun yi nasarar kama wani kasun gurmin ɗan daba Abba Burakita a yayin da yake jagorantar mabiyansa wajen yunkurin ƙwace wayoyin mata tare da sace baburan mutane. Al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a akan hanyar Racecourse da ke kusa da gidan gwamnatin jihar Kano. A cewar rahotanni, 'yan vigilante sun ne suka kama Burkita, shugaban 'yan daba wanda ya addabi yankin Ɗorayi a nan Kano. Gungun 'yan daban sun yi amfani da wasan ƙwallon dawaki da ake yi a Racecourse wajen gudanar da Dabancin nasu wanda suka fi mai da hankali wajen kwacen wayoyin mata da kuma masu babura a yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da tsarewar ta cikin wani sako da ya wallafa shafin shi na Facebook. Kiyawa ya bayyana cewa rundunar ta tsare mutane da dama har ma da kasun gurmin ɗan daban. To a can jihar Ogun kuwa, rundunar 'yan sanda ta ce ta ƙaddamar da neman mutanen da suka kashe wata ɗaliba 'yar makarantar sakandare mai shekaru 17, Habiba Akinsanya, wadda aka yi garkuwa da ita a ranar Juma'a sannan kuma aka kashe ta da safiyar ranar Lahadi. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa mahaifin yarinyar, Mr. Akinsanya Aremu, ya biya naira 30,000 a matsayin kuɗin fansa ga waɗanda suka yi garkuwa da ita a kasarin naira miliyan 1 da suka buƙaci a biya tun da fari. Rundunar ta ce mazauna al'ummar sun bayyana cewa sun ga Habiba a lokacin da take shiga gona tare da ɗaya daga cikin masu yi wa mahaifinta aiki a gona, inda aka gano gawarta. Jami'in rundunar a ofishin da take wato a ofishinta da ke Kemta a Bekuta, Olawale Famubuwa, ya bayyana hakan ne bayan kwamishinan 'yan sandan jihar ya amince mashi ya yi magana akan al'amarin mai ban tausayi. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa NARD ta dakatar da yajin aikin gargaɗin da take yi a faɗin ƙasar tare da umartar mambobinta da su koma bakin aiki a yau Litinin. Idan za ku iya tunawa cewa ƙungiyar ta fara yajin aikin kwanaki 7 kan sace wata likita Ganiyat Popoola. An yi garkuwa da Popoola, wadda ta kasance rajistara a sashen kula da lafiyar ido ta cibiyar kula da ido ta ƙasa da ke Kaduna, a ranar 27 ga Disambar shekarar 2023 tare da mijinta da kuma ɗan uwanta. Sai dai duk da sako mijinta da aka yi a watan Maris ɗin da ya gabata bayan tattaunawa da waɗanda suka yi garkuwa da su, Popoola da ɗan uwanta na ci gaba da zama a tsare. Yake zantawa da manema labarai a yau, shugaban ƙungiyar ta NARD Dele Abdullahi ya ce tattaunawa da gwamnati ta yi kyau kuma ana samun ci gaba. Wata gobara da ta tashi da safiyar yau ta yi sanadiyar lalata gidan mai na fadar gwamnatin jihar Katsina. Wasu majiyoyi da ke da kusanci da gidan gwamnatin jihar sun tabbatar da hakan ne a yau bayan da aka ga wutar na tashi a wajen. Wata majiya da gidan shi ke kusa da gidan gwamnatin ya faɗa manema labarai cewa gobarar ta fara ne da ƙarfe 6 na safiya. Sai dai har yanzu ba kai ga sanin musabbabin tashin gobarar ba, kuma gwamnatin jihar bata har yanzu bata fitar da sanarwa a game da gobarar ba. Kwamitin haɗin gwiwa kan al'amuran zaɓe ya bayar da shawarar rage kashi 30 da kashi 40 cikin 100 na albashin 'yan majalisar dokoki da na zartaswa. Shugaban kwamitin majalisar dattawa kan harkokin zaɓe, Sanata Sharfaddin Ali, shine ya sanar da buƙatar a yayin wani taron ƙarawa juna sani da aka yi da ɓangaren shari'a da kuma jam'iyyun siyasa kan bibiyar harkokin majalisar dokoki ta ƙasa da kuma yin gyara akan dokar zaɓe ta shekarar 2022. A cewar sa, ya kamata a rage albashin 'yan majalisun da kaso 30, yayin da kuma ya kamata a rage albashin masu riƙe da madafin iko da kaso 40 da rage kuɗaɗen da ake kashewa. A yayin ganawar, jam'iyyun siyasa sun kuma mika buƙatar cewa dukkanin zaɓen da za a yi, kama daga na shugaban ƙasa ko majalisar dokoki ko gwamna, a rana ɗaya ya kamata a dinga yi, inda suka bayyana cewa tsarin gudanar da zaɓe na ƙasar yana haddasa kashe kuɗi da dama. Jam'iyyar PDP ta yi sammacin tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan zargin yi wa jam'iyya zagon ƙasa. Mataimakin sakataren yada labarai na jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin da yake magana a cikin wani shiri na gidan talabijin na Channels, wato Sunrise Daily. Abdullahi ya bayyana cewa an gayyaci Wike ne ta cikin wani saƙo da aka aike masa, inda aka buƙace shi da ya bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Tom Ikimi, wanda kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya samar. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 21 a jihar. Bikin rantsarwar ya gudana ne a ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi a yau, wanda ya samu halartar gwamnan da manyan jigajigan siyasa a jihar. Alƙalin alƙalan jihar Umar Abubakar ne jagoranci rantsar da zababbun shugabannin da ake sa ran za su yi mulki na tsawon shekaru 3 bayan majalisar dokokin jihar Kebbi ta ƙara wa'adin mulki a farkon wannan shekarar. Gwamnan ya umarci sabbin shugabannin da su rantsar da kansulolinsu domin fara aiki cikin gaggawa.
A ɗaukacin ƙananan hukumomin jihar, kamar yadda ya yi alƙawarin yin aiki da su 100%. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi ko kallon mu kai tsaye ta shafin mana Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan Tunisia ta cafke wani fitaccen ɗan siyasar adawa, kamar yadda aka tabbatar da shi a matsayin ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar shugaba Kais Sa'id a zaɓe mai zuwa. An tsare Ayachi Zammel ne da sanyin safiyar yau, gabanin sanarwar da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar na cewa an sanya shi cikin jerin sunayen 'yan takarar da za su fafata a zaɓen na ƙasar na ranar 6 ga watan Oktoba, tare da shugaba mai ci da kuma wani ɗan takara ɗaya tilo na daban. Hakan ya tabbatar da matakin da hukumar ta ɗauka tun farko na korar wasu da dama da suka nemi tsayawa takara. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun zargi Said da neman daƙile duk wanda dama, wato duk wata dama ta siyasa. Manajan yaƙin neman zaɓensa ya ce an kai Zammel ofishin 'yan sanda da ke wajen babban birnin ƙasar Tunis bisa zarginsa da yin ƙarya wajen amincewa da yunƙurinsa na shiga zaɓen. A wani labarin kuwa, Birtaniya ta ce za ta dakatar da lasisin fitar da makamai 30 daga cikin 350 zuwa Isra'ila saboda wani haɗari a fili za a iya amfani da su wajen keta dokar jin kai ta duniya. Sakataren harkokin wajen ƙasar David Lammy ya faɗa wa majalisar dokokin ƙasar a yau cewa haramcin da aka yi ya shafi wasu abubuwa da za a iya amfani da su a rikicin da ake yi a Gaza da Hamas, amma bai hada da wasu sassan jiragen yaƙin F-35 ba. Lammy ya kuma ce Birtaniya na ci gaba da tallafawa 'yancin Isra'ila na kare kai kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Oyo ta karɓi motocin bas masu amfani da sinadarin, wato da iskar gas ta CNG guda 20 daga gwamnatin tarayya. Babban jami'in gudanarwa kuma daraktan tsare-tsare na shirin fadar shugaban kasa kan samar da ababen hawa masu amfani da CNG, Michael Oluwabemi, shine ya jagoranci mika sabbin motocin bas ɗin a madadin gwamnatin tarayya, wanda ya gudana a ma'aikatar sufuri da ke Badin, babban birnin jihar Oyo. Oluwabemi ya ce samar da motocin safa na CNG a Najeriya zai magance matsalolin da suka shafi shigo da man fetur da sauran kalubalen da suka addabi ƙasar. Da yake karɓar motocin bas na CNG a madadin gwamnatin jihar, shugaban hukumar PTS a jihar, Salami Dikko, ya jaddada cewa amfani